Yau Allah ya kawo shi daga garin Yola, duk da cewa ya yi wata tafiya kafin ya zo. Kuma ya zo ne, ba sai mun faɗa ki ba a bata wata babban dai wuri ne ya karatu, wanda na san cewa duk inda mutum ya yi karatu yana alfahari da shi, shine jami'ar Madina. Domin ina ganin babu ranar da zan sake wani farin ciki irin wannan sayar da na shiga aljanna da na gani yau cewa na je jami'ar Madina. To mafi yawan ɗalibai kuma za ka samu haka. To malam ɗalibi ne daga cikin ɗaliban wannan makaranta wanda Allah madaukakin sarki ya wato amsa wato karantar wasu mutane na amfana da sassan duniya, wanda kuma duk wannan ya faru ne kamar da wani malami ya ce lokacin da aka kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam, kwata-kwata ba su wuce su biyu ba ko uku da wasu da suna take yaɗuwa ko ina. Ya ce amma daga ranar da aka kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam, sai Allah ya fito da Jabir mai hula a Sokoto, ga Dr. Mansur Sokoto, Dr. Sani Rijiyar Lemo, Dr. Abdullah Gadon Kaya, Dr. Kagan ka kashe Malam Jafar, ga su ne su fito ba iyaka. Su wannan falala da Allah ya yi suna ke nuna fata Allah ya saka musu da alheri, kada cika mana surutu. Za mu saurari abin da malam ya zo mana da shi. Wata muhadara ce da yake yi, silsila ce ta muhadara wanda an fara kurakuran rayuwa. Mutum ɗan adam kullum a cikin kuskure yake. Idan aka samu malamai za su tunatar da kurakuran rayuwa da muke yi, to kaga ba ƙaramin alheri ba ne wannan. Wannan annabawa kansu sun zo ne don su faɗakar da mutane akan abin da ba su yi na laifi ba da wanda suke kuskure na laifi suke yi. Wannan ita ce muhadarar da malam zai mana a yanzu. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya amfana da mu da abin da malam zai gaya mana. Allah kuma ya sanya albarka a wannan muhadara, ya sa dalilin shigar aljanna mu ne. Wanda tafaddal Sheikh mashkuran ma'jura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a cikin garin Jos, a babban masallaci na Ahlus Sunna kusa da gidan Dr. Hassan Sa'id. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama. Yana daga cikin abin da ba na mantawa da shi a rayuwa, cewa ina daga cikin na farko-farko wanda suka zo kan gawan shi Dr. Hassan Sa'id, wanda muka tabbatar da rasuwansa. A lokacin da ya rasu, iyalansa kamar suna shakkan ya rasu ko bai rasu ba. Ina tare da Sheikh Abdulwahab Abdullah Kano, aka bani waya, muka tafi, muka tafi muka samu Professor Abdullahi Pakistan, muka zo kan gawarsa, muka tabbatar ya rasu, muka ce to malam fa ya riga mu da nasiha. Muka ɗauki gawa muka kai ta Alfurqan, washe gari muka yi masa sallah. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ji kansa, ya gafarta masa, Allah ya sa rahama a cikin kabarinsa. Muna daga cikin malamai waɗanda muka amfana da su ƙwarai da gaske, kuma suka ba mu wato ainihin shawarwari. Na zauna da shi a wurare daban-daban a Makka, tsakanin Makka da Madina, lokutan da yake zuwa aikin hajji ko umra. Kuma na yi tafiya da shi tun daga Madina har zuwa Makka, muka yi aikin umra a tare da shi. To na fa'idanta da abubuwa da yawa daga cikin ɗabi'unsa. Ubangiji ta Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya sa rahama a cikin kabarinsa. Kamar yadda shi Dr. Ibrahim ya yi bayani cewa na zo ne in gaida mara lafiya, da shugaba ya labari ya ce to bai kamata na shigo da su tafi ba tare da na yi karatu ba. Shi ke da ga Dr. Ibrahim Idris ya bugo min waya ya ce a to hakan za a yi. Shi ne kuma na amsa wato wannan abin da aka nema na yin lacca. Kuma yanzu da muka shigo cikin garin Jos, kuma za mu fara da lacca ɗin kafin komai. To muna fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu ci. Wannan kamar yadda malam ya ce wata lacca ne Wacce muka fara ta a can Yola, wato mai taken kurakuran rayuwa. Wanda na ce na yi lacca ta farko, kuma akwai laccoci da za su biyo baya a kan wannan. So insha Allah wannan za ta zama ita ce ta biyu, sannan ta uku za ta biyo ƙila har zuwa ta 20 ma, idan Allah ya samu da nisan kwana. Muna fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gane da mu kurakuran mu kuma ya ba mu ikon gyarawa. Abu na farko da zan dora a baya abu da na faɗa a wancan laccan, mutum zai iya zuwa ya saurara. Ba zan maimaita ko abu ɗaya wanda na faɗa a can baya. Yana daga cikin kurakuran rayuwa mutum ya shagala da abun da ba muhimmi ba ne a wurinsa. Shagala da abun da bai shafe ka ba kuma ba ya da wani muhimmanci a wurinka. Domin zai sa ka ka bar abun da ya shafe ka kuma yake da muhimmanci a wurinka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min husni islamin mar'i tarku ma la ya'ni. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abun da bai shafe shi ba, abun da bai da amfani. Idan duk mutumin da yake shagala da abun da ba mai amfani ba ne, to ko shakka babu zai bar abubuwa masu amfani da yawa. Sannan kuma za ka same shi ya bar wasu abubuwa na wajibi, ya shagala da abun da ba dole ne a wurinsa ba. Malamai suka ce man ishtagala bima la ya'nihi shagalahu amma ya'ni. Duk wanda ya shagala da abun da ba muhimmi ne a wurinsa ba, to ko shakka babu dai zamana wannan abun ya shagaltar da shi da abun da yake wato muhimmi. Kamar yadda Bahaushe ke cewa wanda ya ƙi sharan masallaci zai share kasuwa. Ko dai ka samu mutum a cikin abubuwa na alkhairi wanda suke amfanansa a duniya da lahira, in kuma ka rasa shi a wannan, to za ka same shi abubuwan da ba su da amfani a wurinsa, wanda kuma za su tafiyar masa da rayuwa. Mutumin da ya shagala da labaran mutane, zai zauna wane ya yi kaza, wane ya je kaza, wane ya je kaza, ko wane ya dawo wuri kaza, abubuwan da ba za su amfane shi ba. To wannan kuma zai asaran abubuwa da yawa wanda ya kamata a wannan lokacin wanda za su amfane shi. Zamakhshari yana cewa anistu bi wahdati wa lazimtu baiti wa damani alhana wa nama sururu wa addabani az-zaman wa la ubali hujirtu wa la azuru wa la uzaru wa lastu bisa'ilin ma ishtu yawman asara al-jayshu an rakiba al-amiru. Yace ni na zauna ni kadai ina ɗebewa kaina kewa, sai na ga hakan ma fi mini daɗi. Na lizimci gidana, bana tunanin ko bana tambayan yau sarki yayi hawan daba, yau shugaban ƙasa yana ƙasa ko yayi tafiya, ko su wane sun tafi wuri kaza, ko su wane sun yi kaza. Yace ban damu ba an ziyarce ni ko ban ziyarta ba. So idan har abin da zaka je ka yi ba mai amfani ba ne, to gala ka lizimci gidanka, ka kama zikirin Allah, ka kama karatu Alƙur'ani, kai ka tsaya ka ɗebe wa iyalanka kewa. Amma ka zauna ina ka dosa baka sani ba, ina zaka je, me zaka je kai a can baka sani ba, to wannan kana ɓata wa kanka lokaci. Kuma tabbas ta wannan hanyar zaka je ka lalata addininka da ɗabi'unka da kuma rayuwarka. Wanda ya shagala da wasan kwaikwayo ko ya jarrabu da kallon ƙwallo, wani amfani zai yi masa? Sai ma ƙila ya cutar da kai. To da za ka shagala da abin da zai amfane ka maimakon wannan, da hira da kake yi da mutane, da wasu dogayen waya da chatting da kake a wayarka wanda marasa amfani, to da za ka shagala da abin da zai amfane ka a addininka da kuma rayuwarka, da ya fi maka alkhairi. Domin wasu sun kasa, rayuwarsu ta kasa yin seti ta daidaita saboda shagala da abin da bai da amfani. Ƙila da sun shagala da abin da zai amfane su ko akan kansu, da sun gina wani abu wanda zai seta musu rayuwarsu kuma ya taimake su a rayuwarsu, rayuwarsu ta dinga tafiya a daidai. Saboda haka duk abin da bai da amfani a rayuwarka, to kar ka shagala da shi. In ka shagala da shi, to ko shakka babu zai hana ka abubuwan da za su amfane ka, wanda a ƙarshe kuma za ka zo ka yi nadama da ka bar wannan, da ka shagala da wannan shirmen, wani kuma ya shagala da abu mai amfani ko na neman ilimi, ƙoƙarin ya fahimci addininsa ko ya ga ya tsaya akan addini.
To zaka ga ya samu wato ainihin ci gaba, ko kuma a sana'arsa, ko wani abu na karatu, ko da na zamani ne wanda zai samu foundation a rayuwarsa don ya gina rayuwarsa, sai kaga ya kai inda ake son a kai, kai kuma kana nan a waje ɗaya. Kuma kana da hankali irin nasa, kana da lafiya irin nasa, kana da wayo irin nasa. So da haka kar ka shagala da abin da bai shafe ka ba, ko abin da bai da muhimmanci a wurinka. Kuma abu mai muhimmancin ma ya zama kana da tartibul aulawiyat, al-ahammu fal aham. Wani abu ne in abu ya maka cincirindo, to wani abu ne yafi muhimmanci, sai kai wanda yafi muhimmancin, sannan ka dawo mai bi masa abun nan sai mai bi masa. Shine ma'anan al-ahammu. Wa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al-ala min al-masalih. Zaka duba me yafi maka amfani. Abu na biyu shine rashin amfani da daman da Ubangiji ta'ala ya baka. Allah ya baka dama na kai wasu abubuwa, sai kai watsi da wannan dama. Ya baka lafiya wanda zaka iya gina addininka da ita, zaka iya neman ilimi da ita, zaka iya neman arziki na duniya da ita, zaka iya taimakawa iyayenka, zaka iya taimakawa al'umma, zaka zama mai amfani a cikin al'umma, amma sai kai watsi da wannan har wato lafiyan ta zo ta wuce maka. Zai wa Allah ya baka arziki wanda zaka yi sada zumunci da shi, ka taimaki talakawa da shi, ka amfani al'umma, ka amfani addininka, amma ka bari duka wannan daman ta wuce maka. To idan kai haka, ka yi asaran wannan daman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'matani maghabunun fihima kathiru minan nasi, as-sihhatu wal farak. Ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane wato an bugi hancinsu a ciki, an yi musu kamunga, wato sun samu daman amma ba su yi amfani da ita ba. Shine lafiya da samun lokaci. Lafiya da samun lokaci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya ce iqtani khamsan qabla khamsin, ka ribaci abubuwa guda biyar kafin wasu abubuwa guda biyar su zo su zame maka matsala. Yace hayataka qabla mautik, shababaka qabla haramik, faragaka qabla shughlik, ghinaka qabla faqrik. Abun nan, ka ribaci abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar. Na farko, ka ribaci rayuwarka kafin mutuwarka. Rayuwa ɗan lokaci ne, idan baka yi amfani da wannan lokacin ba, to za ta zo ta wuce maka. Ko kuma kana rayin amma baka da daman yin wannan abun saboda tsufa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wamal umru illa safhatan sawf, abun nan wani malami yana cewa wamal umru illa safhatan sawfa tantawi, wamal mar'u illa zahratan sawfa tazbulu. Wato mutum, ita rayuwar ɗan adam kaman wato wata takarda ne, yau da gobe za ta naɗe, ko kaman wato ainihin ganye ne. Ganye idan yana kore shar yana samun ruwa, da zaran ya ɗan fara rasa ruwa, damuna tana janyewa, ya kaga yana yunƙunewa, yana naɗewa har ya naɗe. To haka rayuwar ɗan adam take, idan aka ware takarda yau, to gobe za a naɗe ta. Haka Allah ta'ala zai naɗe rayuwanka ka wayi gari babu ita. Ɗan adam kaman fure ne, shi ma zai yunƙune. Rayuwarsa da yana da ƙarfinsa, daga baya kuma sai ya zama ya tsufa, sai ya zama shi da kansa dai jikinsa ya yi la'asar, yana jin rayuwar nan kam a yanzu babu wani abun da ya rage masa, bai da wani ƙarfi da zai iya wani abu, ko ƙarfi na ibadan da ya saba yi a da, ko wani aiki na ƙarfi na addini da ya saba yi a da, ko kuma na neman abinci, duk abubuwa sun zame masa wato wasu iri. To haka rayuwan take, idan ma baka ribace ta ba a yanzu kai abin da zai amfane ka, to nan gaba kuma zaka zo ka nemi wannan lokacin ka rasa shi. Manzo sama ya ce da wato ƙuruciyanka kafin tsufanka, lokacin da kake yaro, kake matashi, to a lokacin zaka gina addininka da rayuwanka. Idan har ka zama mai tarbiya, ka zama mutumin kirki, to zaka tashi a haka, saboda man shabba ala shay'in shaba alaihi. Duk wanda ya tashi akan abu, to zaka samu zai furfura akan abu. Kuma lokacin da ka girma, dama addinin ya zama jini da tsoka a jikinka, baka wani tunanin wato wasu abubuwa, baka abin nan, baka da ainihin wato damuwa a wannan lokacin da kake gina kanka a addini ko a rayuwarka. To lokacin da ka girma, To ba za ka dinga jin nauyi ko wahala na yin abubuwan da ka saba yin su ba, saboda sun zame maka jini da tsoka. Sawa'un addinin kake yi ko kuma abinci kake nema ko kuma kana neman arziki ne. Saboda haka duk lokacin da ka bari wannan lokacin ya kubuce maka na ƙuruciya, to ka bar dama ta kubuce maka. Da yawa daga cikinmu akwai waɗanda suke ɓata samartakansu da shaye-shaye ko da wato zaman banza ko da hira ko da wasanni, wanda mutum baya lura ya ga menene zai yi domin ya gina rayuwarsa ta addini ko rayuwarsa ta duniya. To wannan babban asara ne. Kuma lokacin da ya zo ya wuce kuma kai nadamansa. Wallahi shababu hamidatan ayyamuhu law kana dhalika yushtara aw yarji'u. Ƙuruciya za ta wuce, kuma abun wato mamaki, abun yabo ne kwanakin, ina ma a ce za su dawo, ba za su dawo ba. Wani ya ce alalaita shababa ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashib. Ina a ce ƙuruciyan za ta dawo in ba ta labarin abun da furfura ta min, to ba ta dawowa. Haihata yarta ibu zujaju izan faha wa ya'udu shaykun fi shababil furhadi. Saboda haka babu wato ainihin dawowan ƙuruciya bayan ta riga abin nan ta riga ta tafi. To wannan dole ka kula da abin nan, ka kula da wannan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la tazalu qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Dugadugan yan adam ba za su gushe ba ranar alkiyama har sai an tambaye shi dangane da abubuwa guda huɗu. Ya ya sarrafa su. Allah ta'ala zai tambaye shi an umrihi fima afna, wa an shababihi fima abla, wa an ilmihi fima amila bihi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Allah zai tambaye shi dangane da rayuwarsa a ina ya karar da ita, dangane da ƙuruciyarsa a yaya ya karar da ita. Duk lokaci ne mai tsada da ɗan adam yake gina rayuwarsa ta addini da ta duniya a ciki. Za a tambaye shi dangane da iliminsa, ya yi aiki da shi ko bai yi ba. Za a tambaye shi dangane da dukiyarsa, ta wace hanya ya same ta kuma ya aka yi ya sarrafa ta, ta ina ya kashe, ta hanyar halal ko ta hanyar haram. Sannan abu na uku, maza sun ya ce ka ribaci wato lafiyanka kafin rashin lafiyanka, sihhataka qabla saqamik. Abin nan lafiyanka kafin ka zo ka wato ka wayi gari baka da lafiya. Lafiya ni'ima ce ta Ubangiji subhanahu wataala da yawa dan adam, amma wani lokacin mutum baya gane ni'ima ce sai Allah ya cire masa ita. Da zaran ka shiga wani hali na rashin lafiya, to sai ka dinga tina kuma a sai lafiya ni'ima ce, lafiya uwar jiki ne. Akwai halin da mutum zai shiga da zai ba da duk abin da ya mallaka a duniya ba shi lafiya, zai iya bayarwa ya sake neman wannan abun. Saboda Laraba sun ce wa bi ziddiha tatabayyanu al-ashya. Sai in ka samu kishiyan abu ko kishiyan abu ya same ka, sai ka gane lalle wannan abun a sai ga yanda yake. To lafiya ita ce uwar jiki. Ka gode wa Allah ta'ala a bisa lafiyan da ya baka, sannan ka ribaci lokacin lafiyan kafin rashin lafiyanka. Amma tabbas ɗan adam bai zai dawwama a hali guda ba. Dole wata ran kana lafiya, wata ran kuma baka da lafiya. Ba lafiya ba ta dawwama. Wani ya ce thamaniyatun lil mar'i la budda an yara wala budda an tajri alaihi thamaniya, sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Abubuwa guda takwas dole dan adam ya gansu, dole za su gudana masa ko yana so ko ba so. Wata ran zaka wayi gari wato kana cikin walwala, kana cikin farin ciki, wata ran kuma sai a wayi gari kana cikin bakin ciki. Wata ran lafiyanka kalau, wata ran kuma baka da lafiya. Wata ran ka haɗu da su wane, su malam wane, kana tare da ƴan uwanka da iyalanka, wata ran kuma baka tare da su. Ko dai rabuwa ta har abada ita ce ta mutuwa, ko kuma rabuwa na ɗan lokaci ƙila za ku sake haɗuwa. Wata ran ya zama kana cikin wadata, wata ran kana cikin wato tsananin rayuwa. Wato ko mutum mai arziki ne, wata ran yana iya shiga rayuwa mai tsanani saboda rashin abun da zai siya na more rayuwan, ko rashin samun dama ya sayi wannan abun. Ballantana idan talaka ne, dama yau yana cikin walwala, yau kuma yana cikin kunci. To haka al'amarin yake tafiya. To duk lokacin da ka samu dama na kana da lafiya, to ka yi amfani da lafiyanka, ka yi abin da zai amfane ka a duniyanka da lahiranka. Lokacin da baka da lafiya, idan kana aikin addini ne, Ubangiji ta'ala sai ya baka lada kamar yadda kake lokacin da kake lafiya. Manzo sama ya ce idan mutum yana yin nafilan dare, yana yin azumi, sai zama bai da lafiya ko yayi tafiya, za a dinga rubuta masa ladan wannan abu.
Za a dinga rubuta masa lada. Yayi qiyamul lailin kuma yayi azumin da ake buƙata a yi. To lafiya kai amfani da ita. Da yawa daga cikin mu wato ba sa amfani da damar da Allah ta'ala ya ba su na lafiya, kuma babban ni'ima ce. Sai na Abubakar yana cewa la an u'afa fa ashkur ahabbu ilayya min an ubtala fa asbir. A bani lafiya in gode wa Allah ta'ala, ya ce yafi mini akan a jarrabe ni da matsaloli na yi haƙuri. Kaga lafiya ba ni'ima ce. Mutum bai zai roƙa wa kansa cututtuka ba, bai zai roƙa wa kansa matsaloli ba, kullun sauƙi yake roƙa wa kansa. To in ka gode wa Allah ta'ala, ladan ka sai ya kai na wanda ya samu matsala yayi haƙuri. Manzo Allah sallallahu yana cewa man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hiza lahu ad-dunya bihazafiriha. Duk wanda ya waye gari yana da aminci a cikin mutanensa, baya tunanin wasu 'yan ta'adda za su zo su masa ta'addanci, baya tunanin, baya kasa bacci idan ya kwanta, baya tunanin wani zai zo ya fasa masa gida ya shiga ko a hanya zai samu matsala. Sannan ya wayi gari yana da lafiya a jikinsa, sannan yana da abun da zai ci na yau, ya ce to kamar an bashi duniya ne gaba ɗayanta. Lafiyanka kalau, kana cikin aminci a cikin al'ummanka, zaka iya komai ba tare da tashin hankali ba. Sannan ga abun da zaka ci, to me ya rage maka? In ka ce gobe, to ai gobe ba ta zo ba, ka daina tunanin gobe. Saboda haka yana daga cikin kurakurai mutum ya samu irin wannan daman har wani tashin hankali ya zo ya shige ka, har wani wato matsaloli, wasu ainihin damuwoyi da rashin lafiya zo ya mamaye ka ba tare da kai komai ba a lokacin, ko ba za ka iya ba. To mu yi amfani da daman da Ubangiji ta'ala ya ba mu ta lafiya. Sannan ya ce ka yi amfani ka ci riban lokacinka kafin lokacin wato matsaloli, faraga ka qabla shughuli. Lokacin faraga shine lokacin da in ka ce bari in je kasuwa tashi in je, bari in je masallaci na je, bari in je na kasa kayana, bari na je na yi sana'a, bari in je nemi ilimi, bari in je in saurari wa'azi. Kana da damammaki, kana da lokaci, to kai ƙoƙari kai amfani da wannan lokacin kafin wasu abubuwa su zo su shagaltar da kai, ko dai iyalai su maka nauyi, sai zama wuraren da kake zuwa na alkhairi yanzu dole su yi karanci saboda kana fama da wato neman abinci saboda iyalanka. Ko kuma lokacin kana da daman da zaka nemi abinci na iyalankan wanda zaka iya tarawa ma kila har na shekara, sai ka yi sake ka kama hira, kai ka samu na yau ko ka samu na gobe, ka kama wato wasu abubuwa wanda suke marasa amfani, sai daga baya kuma sai matsala ta zo ta mamaye ka ta yunwa. Shikenan sai ya zama baka da abun da zaka ciyar da iyalanka, ko baka da wata sana'a mai ƙarfi, kuma kana da daman da zaka nema, kana ganin ƴan uwanka suna nema, kana da wannan lokacin, to har kuma wasu abubuwa su zo su mamaye ka. Haka nan shugabanci yana iya hana mutum yin abu. Idan kafin ka zama shugaba, to kana da damammaki da yawa, kana da dama. Amma lokacin da ka zama shugaba, to abun nan shagalta da jagoranci na shugabanci zai hana ka yin abubuwa da dama. Shi yasa sai na Umar yake cewa tafaqahu qabla an tasudu. Ku nemi ilimi, ku tsaya ku fahimci addinin ku kafin ku zama shugabanni. Don in ka zama shugaba, to za ka samu matsala. Idan ka zama shugaba, ba za ka samu daman da za ka yi abubuwa da yawa ba, don harkan shugabanci shine a gabanka. In ko ka watsar da harkan shugabancin ka kama wasu abubuwa, nan kuma sai Ubangiji ta'ala ya tambaye ka. Saboda haka ka yi amfani da lokacinka kafin wasu abubuwa su mamaye ka. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ghinaka qabla faqri, kai amfani da wadatanka kafin talaucinka. Shi na biyar. Idan kana da wadata, kayi amfani da wadatanka a hanyoyin da Ubangiji ta'ala ya shimfiɗa maka, ya kwaɗaitar da kai kayi kafin lokaci ya kubuce maka. Farko ka dinga sadar da zumunci kafin wannan daman ta kubuce maka. Ka dinga kyautatawa ƴan uwanka, ka dinga kyautatawa wato iyalanka, ka dinga kyautatawa iyayenka da waɗanda akwai zumunci a tsakaninka da su. Idan ka yi wannan, to ko da daman ta kubuce, za a ce wane lokacin da yake da dama ta kaza, lokacin da yake da wadata, bawan Allah ne, mutumin kirki ne. Ubangiji subhanahu wataala sai ya sa albarka a cikin rayuwarka, Allah ya kawo maka ɗauki. Haka nan ka zama mai taimakon addini a lokacin da ka samu wadata. Ka zama mai taimakon addini a lokacin da kake da arziki, kake da dama, kafin wannan daman ta kubuce maka ka zo kai nadama.
Ka zama mai taimakon mabukata da amfanin kanka. ‘Yan uwanka mabukata da sauran abokanin arziki da makwabta, lokacin da kake da shi kai iya ƙoƙarinka. Idan wadatan ta kubuce maka, to kai baka yi amfani da wannan daman ba. Wannan daman ta kubuce maka kuma za ka yi nadama. Manzala sasuwa ya ce ka ribaci wayannan abubuwan kafin kishiyoyinsu su zo, wato kafin su kubuce maka. Yana daga cikin kurakuran rayuwan shine mutum yana ya samu wannan daman sannan kuma bai zai yi amfani da ita ba. Wani har Allah ta'ala zai jarrabe shi kuma. Saboda manzo Allah sassama ya ce ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani yaqulu aduma allahumma adi munfiqan khalafan wa yaqulu al-akharu allahumma adi mumsikan talafa. Babu wata rana da za a wayi gari wanda bayi da su wayi gari face Ubangiji subhanahu wataala wato ya saukar da mala'iku guda biyu. Idan sun sauka addu'a suke, ya Allah, duk wanda ya ciyar fi sabilillahi kan bashi mamayi, ka mayar masa da gurbi, kuma in kai ɗaya za a mayar maka 10 ne. Wanda kuma ya riƙe, Allah ka halakar masa da dukiyansa, ko ta halaka ko a hana ka jin daɗin wato dukiyar taka. Kaga mala'ika ne yake maka mummunan addu'a, amma kana da dama mala'ika yana maka kyakkyawar addu'a. To mutum ya amfani da wannan. Abu na uku daga cikin kurakuran rayuwa shine walakanta mutane da nuna gadara a lokacin da Allah ya baka wani matsayi, ko na arziki, ko na ilimi, ko na mulki, ko ta alfurma da aka maka. Sai ka ɗauka kowa banza ne, kai ne wani abu. Wani ma bai isa ya zo kusa da kai ba, kana ganin sa banza ne. Sai ka ɗauka kai matsayinka ne kai Ubangiji ta Allah ya baka wannan. Wancan kawai Allah baya son sa ne shi yasa bai bashi ba. Baka san cewa Ubangiji ta'ala yakan jarrabi bawansa ba, ya ba wani kuma wanda ba komai ba ne ya bashi arziki ko mulki. Ƙaruna an bashi arziki, da ya nuna ɗagawa, ya nuna shi wani ne, Allah ta'ala ya shafe shi a bayan ƙasa. Ya shafe shi a bayan ƙasa. Fir'auna Allah ya bashi mulki, da ya zo yana nuna cewa shi wani ne, shi mai mulki ne, zai taka annabawan Allah, zai taka annabin Allah, zai zo ya halaka musulmi wanda suka yi imani da Annabi Musa. Ubangiji ta'ala ya nuna masa matsayinsa. To kai ma idan Allah ta'ala baka matsayi, kai kaffa kaffa. Kowane iri ne kuma fa, ko na ilimi ne Allah ya baka, kar ka rena jahilai, ka ɗauke su su banza ne, su ba komai ba ne. A'a, ba wayonka ba, ba dabaranka bai baka wannan ilimi. Baiwa ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Allah ta'ala ne ya sa maka a ranka ka je ka yi karatun kuma ya baka daman yi. Da ya ga dama ba za ka yi ba. In ya ɗauke maka ni'ima ta hankali kawai, wallahi ba abin da za ka yi, duk dagewanka ba ka yi saka yi karatun ba. Ni'ima ta hankali. In ya ɗauke maka lafiyan jiki, kana da daman kai karatu, ba inda za ka je. To kaga dama ce Allah ya ga dama ya maka. Ƙila wani ya fi ka ibada, ya fi ka tsoron Allah, amma Allah bai bashi wannan ba. To kar ka nuna isa, ballantana kuɗi, ballantana mulki. Duk abin da za ka yi, ka zo ka rena wani kana ga shi ba komai ba ne, kuma baka san gaibu ba, baka san matsayin da Allah ta'ala zai kai shi ba. Sai Allah ta'ala ya don ƙofar da kai in ya ga dama sai ya daga wannan wanda ka rena. Don baka san gobe ba, babu wanda ya san gobe sai Allah. So da haka duk matsayin da ka kai, ka zama mai kankan da kai, ka zama mai tawazu'u, domin zai iya wucewa. Manzala sama yana cewa al-muslimu akhul muslim la yahqiruhu. Musulmi dan uwan musulmi ne, ba zai walakanta shi ba. Kafa bil mar'i isman an yahqira akahu al-muslim. Ya ishi mutum laifi ya walakanta dan uwansa musulmi. Ta kai musulmi ne, don Allah ya baka dama, kar ka nuna izza, kar ka nuna walakanci. Kuma tun a nan duniya Ubangiji ta'ala sai zo ya kama ka da wannan. Mun gani da yawa wanda Allah ya ba su mulki suka walakanta al'umma, amma daga baya Allah subhanahu wataala ya zo ya don ƙofar da su, suka zama ba komai ba, suka zama abin tausayi ma a cikin al'umma. Wasu Allah ya ba su arziki suna walakanta talakawa, talaka bai isa ya zo kusa da su ba, har gori ake, har izgilanci za a dinga maka, ana maka ba'a. Amma a ƙarshe kuma waɗanda ake wa izgilancin sai Allah ta'ala ya zo ya ɗaukaka su, waɗanda ake walakanta shi kuma wannan da yake wannan abu sai Allah ya karɓe ni'imarsa. Dan dama Allah ne ya baka kuma zai iya karɓewa. Saboda haka duk abunda, duk matsayin da ka kai, wallahi kar ka rena na ƙasa da kai. In ka rena na ƙasa da kai to kai kuskure, kuma Allah zai iya jarraban ka. Wanda ka walakantan ya zo ya samu matsayin da kuma kai sai ka nemi alfurma a wurinsa, kuma ya ki maka, kuma ka ɗauki ƙasƙanci, ka ɗauki ƙasƙanci a wajen. Saboda haka manzo Allah sallama ya ce a girmama kowa, nazilun nasa manazilahum, kowa ka bashi matsayinsa, ka bashi darajansa, kowa ya zama mai kima ne a wajenka.
Kada mutane su zama walakantattu a tare da kai. Idan kai haka, to Allah ta'ala zai iya maka talala daga baya, kai ma ka je ka faɗo, ka zama ba komai ba a cikin al'umma. Alhalin da in ka zo cewa ana nuna ka da yatsa, amma sai dai a dinga gulman ka cewa ka zama miskini, ka zama wani abun tausayi, ka zama wulakancacce a cikin abun a cikin al'umma. Abu na gaba, wato daga cikin kurakuran rayuwa, shine rashin wadatan zuci. Rashin wadatan zuci. Kuma ko da Allah maka wadata ta zahiri, idan baka da wadata a zuciyanka, to shikenan kai kuskure a rayuwanka. Domin wadata ta zahiri tana iya karewa, kuma wadata ta zahiri zai iya zama kana da ita bata kare ba, amma kuma Allah ya haramta maka jin daɗinta. Zuciyanka ta dinga tafarfasa, tana tafarfasa. Ka mallaki mota ta miliyan 20 kana hawa, sai ka hango wata mota ta zamani ta miliyan 40, sai kuma hankalinka ya tashi, kai kana son sai ka sayi wannan motan ka hauta, kuma arzikinka bai kai wannan ba. Sai zama ka kwana ma baka yi bacci ba, ka dinga shiga damuwa. Akwai irin wannan mutane. Wani kuma motan miliyan 1 yake son ya samu, ya samu rufin asiri. Kuma ya sa wani motan miliyan 500,000 yake hawa, amma wallahi ta ishe shi, yana kallon na ƙasa da shi ne, ba na sama da shi yake kallo ba. Sai ya samu nutsuwa. Rigan da zaka sa mai tsada, idan kana hango ta sama da ita wanda arzikinka bai kai ba, to ka shiga tashin hankali, kai kuskure a rayuwanka. Haka gidan da ka shiga, baka kallon wani cewa fa bai mallaki abin da ya kai nakan ba, bai mallaki irin wannan ba, kana hango wanda ya mallaki sama da naka, kuma arzikinka bai kai wancan ba. Shikenan damuwan sai ka kai can din sai hana ka jin daɗin rayuwarka. Manzala sama ce ina cewa unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru alla tazdiru ni'matallahi alaykum. Ku duba na ƙasa, kar ku duba na sama. Wannan shine dai sa ba za ku walakanta ni'iman da Allah ya muku ba. To duk wanda bai da wadatan zuci, na sama yake duba, ba duba na ƙasa, kuma bai zai iya yin alheri ba, gani yake dukiyansa za ta ƙare. Alhalin alherin yana ƙara dukiyar ne, yana ƙara mata albarka da haɓaka, amma shi kuma gani yake za ta ƙare, kuma za ta iya ƙarewa. Kullum cikin yi wa Allah mummunan zato yake yi. Shi tashin hankalinsa kada jarinsa ya karye, kada dukiyansa ta ƙare. Lokacin da wanda bai da shi kuma damuwansa bai da shi, kai kuma kana da shi damuwanka kada abun ya ƙare. Amma idan kana da wadatan zuci, ɗan abun da kake da shi ɗin sai ya ishe ka. Sun ce alqana'atu khanzul la yanfat. Wadatan zuciya taska ce wanda ba ta ƙarewa, arziki ne da ba ƙarewa. In kana da shi, ko da baka da wani abu na zahiri na arziki, wallahi kana cikin kwanciyar hankali. Kwanciyar hankalin kuma shine babba. Wani zai iya zuwa ya je yayi abinci na 5,000 nasa shi kaɗai, sai abincin 5,000, amma wallahi ya kasa jin daɗinsa. Yana cin abincin hankalinsa a tashe, yana jin bai masa ba har ya gama dai. Kai kuma ka sayi abincin 500 kana ci kana farin ciki saboda wadatan zuci, kana tunanin wani ma bai samu abincin 200 ba ma ya ci, yana jin yunwa kuma. Sai Allah ya sa maka jin daɗin wannan abincin a zuciyanka. Rigan da zaka ɗinka ta 2,000, in ka sa ta sai ka kana jin daɗi, sai ka je ka kama wani sarki. Wani kuma ya sa ta 100,000, wallahi cikin damuwa yake, gani yake rigan bata masa ba, yana ga an ɓata masa ɗinkin, wane yana da riga wanda tafi wannan. To haka rayuwan take. Idan babu wadatan zuci, to ka shiga kunci na rayuwa, komin wadatan ka kuma. Shi yasa manzala sallallahu yake cewa qad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allah bima atahu. Lalle dukkan mutumin da ya zama musulmi, sannan kuma aka azurta shi da abin da zai iya isansa. In an ce abin da zai ishe ka fa, ba wai ka tara dukiya ba ne, zai ishe ka yau, gobe, jibi, abinci ka bai wuce na ɗan shekara ɗaya ba misali. Manzo sama ya ce in dai kuma yana da wadatan zuci, to wannan ya samu babban rabo duniya da lahira. Me ma'anan alfalahu? Shine alfawzu bil matlubi wan najatu min al marhub. Ka rabbanta da abin da kake nema, ka tsira daga abin da kake tsoro. To in kana da wadatan zuci, ka tsira daga talauci, da ka samu wadata. Ko wannan wani ya je ya riƙe wayan, wato wayan abin nan 300,000, amma shi damuwansa akwai wata ta miliyan 1.300 da ta fito, ko ta 700,000, shi damuwansa sai ya mallake ta. Kai kuma ka riƙe wayan 20,000, amma kana walwalanka a cikinta, kuma za ta iya maka abun da waccar wayan za ta yi, ba wani abu ba ne. To kaga wadatan zuci kenan. To galibin mutane abin da yake wahalar da su a rayuwansu, ba su da wadatan zuci. Kuma duk lokacin da baka da wadatan zuci, Baka gode wa Allah bisa ni'iman da Allah ya maka, kana baka ganin ya ishe ka, to daga nan ka buɗe wa kanka ƙofar wahala. Shi za ka ga wani yana neman arzikin amma kullum cikin wahala yake. Yana nema, wani za ka ga kuma ƴar sana'arsa ƙarama amma cikin kwanciyar hankali zai kwanta ya bacci. Wani kuma yana da miliyoyin kuɗi ko biliyoyi amma sai ya sha magani kafin ya bacci. Wani idan ya yi asarar miliyan 10, wallahi zai kwanaki bai bacci ba, miliyan 10. Kai kuma idan ka samu 10,000, in 10,000 in ka samu, in ka kwanta sai dai an tashe ka. 10,000. Wallahi wani ya taɓa asarar miliyan 20, miliyan 30. Idonsa suka yi ja, kwanaki baya bacci. Na je ina masa nasiha. Bakin cikinsa ya asarar miliyan 30. Na ce to ka duba fa, kai kana kukan kai asarar miliyan 30 kuma ka mallaki ninkin ba ninkin su. Wani kuma yana nan ko asaran 30,000 bai isa yayi ba don bai da ita. Yayi ma asaran 30,000 din bai isa yayi ba don bai da ita, bai mallake ta ba, bai da hanyanta. Ka kai kana asaran miliyan 30 ma kana ba ta rai. Ai Allah ne ya fore maka har kai asaran ko? To ni bai da 30,000, in an ce asaran 30,000 sai dai ya mutu. Kuma yana rayuwansa, kuma zai kwanta ya bacci, kuma da zai asaran 30,000 din gaba ɗayanta wallahi zai bacci a daren. 30,000 din. Yana da wadatar zuci, Allah ne ya tsora masa kuma zai mayar masa da gurbi, gobe Allah zai azurta shi da wasu. To amma in baka sa wannan a ranka ba, to baka da alfala. Ba za ka tsira daga abin da kake gudu ba. Shi yasa wani malami ya ce annasu fil faqri min khawfil faqri. Mutane suna cikin talauci saboda tsoron talauci. So daga cikin kurakuran rayuwa manya-manya wallahi akwai rashin wadatar zuci kamar yadda na bayani. Galibi mutane abin da yake wahalar da su kenan. Amma in ka nitsu din da ɗan kaɗan da abin da Allah ya azurta ka da shi, wallahi za ka rayu rayuwa mai daɗi. Abin da mutum ya cin kan ba lokacin da yake ci ne kawai ya ji daɗinsa ba, in ya wuce shi kenan. To kai ma in ka ci ya wuce ɗin shi kenan, ka daina jin rashin jin daɗinsa, kuma zai maka amfani a jikinka. Kai idan kana son ma ka rayu rayuwa mai daɗi, suka ce idan Allah ya mallaka maka dukiya ko nawa kake da shi, ka kaddara inda ma ƙasa da haka ne, ka dinga kaddarawa inda ma abun bai kai haka ba, bara ka ɗaga hankalinka ba. Idza shita an tahaya sa'idan fala takun ala halatin illa radita biduniha. In kana son ka rayu rayuwa ta jin daɗi, to duk halin da ka samu kanka, ka kaddara in ma bai kai haka ba, baka da matsala. In mulki ne, in Allah ya karɓi mulkin, hankalinka zai kwanta. In arziki ne, in babu shi, Allah abin nan zaka samu kwanciyar hankali. Warda bima qasama Allahu laka, ka yadda da abin da Allah ya raba ya baka, takun aganan nas, zaka zama mafi wadatan mutane. To dan abin da Allah ya baka din ka yarda da shi, ma'ana ka nitsu a zuciyanka cewa lalle ya ishe ka, shine ma'anan ka yarda, ma'ana ka gamsu da shi da Hausa, ka gamsu da abin da Allah ya baka, lalle na gamsu da wannan ya ishe ni, shikenan. Abin da baka kai matsayinsa ba kuma ka bari sai ka kai. Daga cikin kurakuran rayuwa akwai tsoro mai tsanani, al-khawfu shadid. Mutum ya sa tsoro a ransa, a rayuwarsa, to ba inda zaka jefa. Tsoro a ɓangaren addininka, tsoro a ɓangaren rayuwanka. Abubuwa na addinin ma kana son ka yi su amma kana tsorace kada wani ya ji haushinka, kar ka samu wata matsala ta rayuwa. Haka dai sai ya zama ana ta harkan addini kai ko ba da kai ake yi ba. Ana ta gina addini babu kai. Kana ga kai in ka shiga kaman zaka talauce. Ƙila malamai ne suke harkan miskinai ko su ɗalibai, kai kuma kana nan kana tsoron cewa rayuwan ba za ta maka daɗi ba. Ko kuma tsoro a harkan neman abinci, harkar rayuwa gaba ɗaya. Idan ka sa tsoro a ranka ko kasuwanci kake ba inda za ka je. Shi kasuwancin nan da kake gani shi ma akwai shahada a cikinsa. Eh, domin abu ne za ka sayo shi, ko za a saya ko bara a saya ba, wallahi alam. Ko riba za ka ci ko asara za ka yi baka sani ba, sai ka yi shahada ka je ka sayo, ka cire tsoron. Kuma sai Allah ta'ala ya koro maka wanda zai saya ka ci riba. Kai idan ka ji tsoro baka saya ba, wani kuma sai ya je ya cire tsoron ya saya, sai ka ga yana samun arziki kai kuma baka samu. Ni ba ina tsoron kada wani abu in siyo shi fa bai yi kasuwa ba fa. To ka san gaibu ne? Ka isa ka gane zai kasuwa ko bai zai yi? Kawai a iya iliminka na kasuwanci ka je ka siyo shi. Shikenan sai kaga Allah ta'ala ya baka arziki. Amma in kana tsoron wai za ka yi asara, to ai dama abun da ya halatta maka riban ma a shari'ar musulunci saboda kana ɗaukan asara ne. Al-ghurmu bil ghurmi, al-kharaju bil dhaman.
Saboda haka asaran da ɗan kasuwa yake yi shine ya halatta masa ya ci riba. Idan ka sai abun 10,000 sai ka sai da shi 11,000, don wata ran zaka iya faɗuwan 2,000. Ko baka faɗin ba, akwai tunanin zaka faɗi din, akwai tararradin, to sai a ce in ka ci riba ya halatta. Amma in ba haka ba, in ka ba da 10,000 aka baka 11,000, ya halatta? Ba riba ba ne? Riba ne. Kaga wannan zahirinsa babu wani tsoron faɗuwa ko? To amma in ka sai abun 10,000 kuma zai iya wa kayan ya rage farashi ka sai da shi 9,000, ka faɗi ko baka faɗi ba? Akwai wani kuma ka ci riba ka sai da shi 11,000. To wannan tararradin wani in ya zo ma bare siye shi a 11,000 ba, bare siye shi a 10,000 ba ma. To wannan shine zai sa in an saya 15,000 ma sai ka sai da shi, ka ci riban 5,000. Sai Allah ya haramta riba, ya halatta kasuwanci, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Amma mai 10,000 da 10,000, 10,000 da 11,000, ai kaga shi wannan ya san cewa riba ne, riba ne tsantsa. To wannan shine, idan kana da tsoro a rayuwanka, to fa komi da ka tinkara ba za ka iya yin sa ba. Ko ka fara sai ka tsorita. Duk abin da ka fara a rayuwanka, ko neman aure ne, in ka ga wani ya shigo sai ka ɗauka, sai ka tsorita, ka ce ka wannan ba zan iya, baran iya bugawa da shi ba. Kana ganin sa mai kuɗi ne, sai ka shiga. Ila ita kuma mai tarbiya take nema, mai addini take nema, ba mai kuɗi ba ne. Duk abin da kace zaka iya yin sa a rayuwarka, to ka tinkare shi, kar ka sa tsoro a ciki. Suka ce wa masabu illa ma sa'abahu al-fata wa masahlu illa ma yarahu al-fata sahla. Babu abu mai wahala sai abin da ka ɗauke shi mai wahala ne. Babu mai sauƙi sai abin da ka ɗauka mai sauƙi ne. La astashilanna sa'aba aw udrika al-muna wa man qadat al-amalu illa lisabirin. Shi abu mai wahala ma ni zan mai da shi mai sauƙi. Babu abun da ba wanda zai cimma burinsa a rayuwarsa sai yayi haƙuri. To daga lokacin da ka sa tsoro a ranka, duk abin da za ka yi na rayuwanka kana shakka, kana tsoro, to ka buɗe wa kanka ƙofar wahala. Haka nan addininka kuma. Kar ka ji tsoron komai, ka ji tsoron Allah. Kuma idan ka sa tsoro a rayuwarka na mutane ko na al'amura na rayuwa, to shikenan kowane abu kana jin tsoronsa, kowane abu zai taɓarɓare maka. Kuma za ka shiga tararradin wannan tsoron, to kai kuma shine matsala a rayuwanka. Shi zai hana ka jin daɗin duk abin da ka mallaka na rayuwa. Idan ko ka ji baka tsoron komai, to sai Allah ta'ala ya sa kuma komai yana tsoronka. Man khafa Allah khafahu kullu shay. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to kowane abu sai ya ji tsoronsa. Shikenan, saboda dole Allah zai sa maka abin nan, zaka samu kurjini, Ubangiji ta'ala zai sa maka kurjini a fiskanka na masu tsoron Allah. Wannan shine zai dinga baka tsaro da abin nan da kariya. To amma duk mutumin da ya shagala da tsoro, tsoro, shi tsoro a musulunci ma asalinsa haramun ne in dai ya wuce na al'ada. Muna maganar tsoron da ya wuce na al'ada, ba wai kaga zaki ka tsorita ko kaga maciji ka tsorita ba. Amma shi din ma, wannan din ma akwai tsoron da wani in ya gani zai ce wayyo Allah ya shiga uku, ya kama faɗuwa yana birgima. Maimakon ka nitsu ka samu dan dabaran da zaka yi ka kauce wa sharrin, amma sai ka je ka fada ma cikin wanda ya fi shi. Saboda tsoro ya yi tsanani, ka ruga da gudu baka san inda kake tafiya baka je ka fada rijiya ko mota ta buge ka akan hanya. Alhalin da ka nitsu tsoron ka in kaɗan ne zaka san taya zaka yi ka kauce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin addu'o'insa yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukli wal jubni wa dala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. Aisha tace manzon sama yana yawan yin wannan addu'a. Ya Allah, ina neman tsarinka daga bacin rai. Alhammu shine wani abu da bai faru ba ka dinga tunanin zai faru, kana tsoron kar ya faru. Manzon sama ya nemi tsari daga wannan. Ya nemi tsari daga alhazan, shine bakin cikin da ya faru, abun da ya faru ya tabata maka rai. Yace Allah ya tsare shi daga wannan. Ya nemi tsari daga gajiyawa. Ka tinkari abu za ka yi shi sannan sai ka kasa yi. Wannan babban aibi ne, musamman ma in za ka iya yi ko ka fara baka karisa ba. Abu Tayyib al-Mutanabbi yana cewa walam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami. Ni ban ga aibi ba cikin aibukan mutane, kamar zaka iya abu kuma ka fara sai ka ki, sai ka kasa karisawa. Lalle in ka iya ƙoƙarin ka yi gagare ka, za a baka hujja. Wama kullu nawin lil jamili bi fa'ilin wala kullu fa'alin lahu bi mutammimi. Ba duk wanda ya fara abu mai kyau ne zai iya karisawa ba, ba duk wanda ya niyya ne zai iya ba, ba duk wanda ya fara zai karisa ba. Amma ka tinkari abun ka yi tawakkali ga Allah, Allah shine mai yi maka. Manzo Allah yana neman tsari daga gajiya, yana neman tsari daga kasala. Kasalan nan ita ta hana komai da kake gani, ta hana ruwa gudu a ƙasar nan. Kasala kuskure ne a rayuwa. Yanzu mutumin da ya ƙera jirgin sama har ya tashi yana da kasala?
Wani abu ne tina a ransa ba ta tunani in ne kaza, in ne kaza, wannan abu zai yi ta ƙoƙari, ta ƙoƙari har ya hada. Ya tada abun yayi sama ya sake faɗuwa, ya ce to yanzu bari in tunani ya za a yi bai zai faɗo ba. Har abun ya kama tafiya zai kai ka ko ina. Kaga duk mutumin da ya kirkiri harkan kwamfuta da intanet akwai kasala a tare da shi? To kai me yasa ka zama mai kasala? Kai musulmi da kake da tawakkali ga Allah ma Allah ne mai maka wannan abun. To manzo sama yana neman Allah ya tsare shi daga kasala, kasala ta neman ilimi, kasala ta yin ibada, kasala ta neman arziki, kasala ta taimakon al'umma. Wannan duk aibi ne a rayuwar mutum. Kuskure ne kuma abin da dan uwanka yana iya yi kai kuma wai ba za ka yi ba. Kuma ƙarfin ku iri ɗaya, hankalin ku iri ɗaya, dabaran ku iri ɗaya. Ka ce kai ba za ka iya yin wani, kai ka kaddara wa kanka kawai ni ba zan iya ba. Shine ash-shu'uru bin naqas. Mutum ya dinga jin wai shi ba zai iya ba kawai. Akwai wanda Allah ya jarabe su, su komai wai ba za su iya ba, komai. Duk abin da aka kai anya zai yi kuwa. Wallahi na rayu da wani malam na yi tafiya da shi. Komai duk abin da za a yi sai ya dinga anya ba za a samu matsala ba kuwa. Anya nace kai ni na ga mun bambanta da kai fa. Ni fa duk abin da na tinkara kawai zai yiwu ne ba na shakka. Amma kai kuma duk abin da za a yi sai ka dinga ka shakka. Yace kuma wallahi malam duk abin da nazo zan yi zai wuya ban samu matsala ba. Yace duk abin da zai yasa a gaba zai yi shi kuma yana samun matsala galibi. Nace to shakkan nan da kake yi kana ga Allah bai zai maka ba, to shi yasa kake samun matsala. Wannan shakkan naka sai mutum ya dinga kaddara wasu matsaloli a gaba. Maimakon kai tawakkali ga Allah, mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa masa. Amma shi yana tunanin anya, anya wannan abu zai yiwu, anya kuwa kana ga zai yiwu. To ka jarraba ne, kai ne mai yi dama, Allah ne mai yi, me yasa da ka sa tsoro a ranka cewa abun bai zai yiwu ba? Manzo sama yana neman wato tsari daga wannan. Sannan manzo sama yana neman tsari daga al-bukhul, shine ruwa, kamar yadda yake neman tsari da tsoro, wal jumni. Wato shi rowa kaskantar da mutum yake yi, kuma matsoraci ma shi yake rowa, don yana ganin cewa abun zai kare. Ya kankame abunsa, ya kankame, ya kankame, bai zai ba wa kowa ba. Allah ta'ala sai ya kankame masa. Ko in zai bayar sai ya lissafa, ya lissafa, in Allah ta'ala ya bashi sai ya dinga lissafawa, ya dinga lissafa masa. Kuma inna Allah yarzuqu man yasha'u min ghairi hisab. Shi Allah yana azurta wanda ya so babu lissafi, wanda ya ga dama babu lissafi. To saboda haka sai ka dinga kuntata wa kanka, ka dinga kuntata wa kanka, kana tsoron talauci. To wannan tsoron talaucin shi yake hana alheri, shi yake hana mai wadaci ya taimaka addini. Ko kuma kai da kake da shi ko ɗan kaɗan ɗin ka bayar. Sai na Abubakar ba dukiyansa gaba ɗaya bayar ba yaƙin Tabuka, duka ya ba. Sai na Umar ya riba biyu, ya hana su rayu ne? Abdullahi abin nan sai na Usman ya kawo dukiya mai yawa, Abdurrahman bin Auf ya kawo da yawa, ya hana su rayu, ya talauta su? Bai talauta su ba. To kaga wannan tsoro ne. To ka nemi tsari, almaza sama ce ya Allah ka tsare ni da tsoro, ya zama bani da tsoro a rayuwata. Kuma Allah ya masa wannan. Lokacin da aka ji wani diri a Madina, wani diri ko hankalinsa ya tashi, ba a san meye ba ne. A bayan garin Madina ana tamanin kaman ko wasu abokanin gaba ne suke kawo hari ko ta masifa da take tinkaro Madina. Jarumai waɗanda ba su da tsoro suka dinga ɗaukan sirdin dawakansu kawai suna ɗorawa suna fita bayan gari. Mutum ya ɗau sirdin dokin sai ya tsalle ya hau ya fita bayan gari. Duk da suka fita bayan gari sai suka haɗu da manzalarsa suma yana dawowa, shi har ya je wajen tsoron ya dawo. Kuma da ya tashi dokin Abu Talha ya zara, ko sirdi babu ya haushi, ko sirdi bai da kai kana neman sirdi. Kawai sai ya ce a ba wani abu ba ne, kogi ne kawai yayi diri, ku koma kawai, ba wani abu, daje na duba. Kogi ne yayi diri kawai. Sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan shine jarunta, kuma da wannan zaka iya jagorantar al'umma, da wannan zaka iya gina rayuwarka, zaka zama wani abu a cikin al'umma. Amma in kana da tsoro bai yiwa. Manzala sa sama an je yaƙi ana dawowa, aka watsu a ƙarƙashin bishiyoyi, ko a je samu bishiya a kwanta, yana kwance yana bacci. Wani kafuri maƙiyin Allah, maƙiyin manzala sa sama, ya zo ya ɗauki takobinsa sai ya zare akan manzala sa sama. Manzala ya farka ya gan shi, ya ce to man yamna'uka minni. Shi kafuri ya ce manzala sama, wa zai hana na kashe ka? Wa zai cece ka? Wa zai kare ka? In kai ne kila sai ka dinga cewa don Allah kai haƙuri, kai haƙuri, ko ka kama wayo Allah ka shiga, ko ka zabura ka gudu ko? Manzala sa sama sai ya ce Allah, Allah ne zai kare ni. Kawai hannunsa sai kama rawa haka haka, kawai sai takobin ya faɗi. Manzala sa sama sai karɓi takobin A zaren yayi masa haka, ya ce to kai kuma anta man yamna'uka minni, kai kuma wa zai hana in kashe ka? Sai ce kum khaira akhizi, ya Rasulullah, ka zama fiyayyen mai riko, ka yafe mini, ka yi haƙuri. Yi tararrashin manzala sa sama, manzala sama ya ce je ka, na yafe maka. Bai rama ba. Ba in kai ne za ka yi tunanin kila in ya juya zai sake dawowa ya kashe ka in ka sallame shi. Shi kenan yana juyawa sai ya musulunta kawai, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. To idan kana da tsoro a rayuwanka, komi bai zai tafi maka ba. Wannan na baku ka'ida ne tunda muna faɗan abun sama sama ne. So da haka ka cire tsoro. Ba an ce wai ka je ka kai kanka cikin halaka. Wannan ana ce masa abun na tahawur. Ba ta muna magana kan shaja'a, jarunta. Ka zama jarumi a rayuwanka. Kuma za ka ga abubuwan ka in Allah yadda, in dai akwai tawakkali ga Allah a ciki, za ka ga abubuwan suna tafiya. Duk abun da ka tinkara. Yanzu a lokacin da aka zo aka ce akwai corona, ai a nan ne muka gane mutane galibin su matsorata ne. Corona nan ba ganin ta ake ba, wani ciwo ne aka ce ana rabansa, amma wallahi wani ya rufe gidansa na watanni ba wanda ya sai zo wajensa. Ko kuɗi ne zai ka ba da ƙofar gida a mika masa, ba zuwa masalla, ba zuwa komai. Mutane ba sun fito ma suna walwalan su, amma shi bai yadda ba. To ba wannan ne illan ba. Kun san cewa galibi a nan ƙasan da wanda suka mutu da sababin corona, tsoron corona ne ya kashe su. Mutum za a kai shi asibiti yana cikin hayyacinsa, rashin lafiya ne, a zazzaɓi ne, a mura ne, wane ne, bana ana hira da shi, amma da an gwada an ce masa corona ne, kawo wayarka, kawo kaza, sai zuciyarsa ta buga kawai sai ya mutu. Wallahi akwai wanda suka tafi da wannan, sai a ce corona ta kashe shi, kuma tsoron coronan ne ta kashe shi. Ko jininsa ya hau ya wuce misali ya tafi da haka, tsoron ne ba. Eh, ba mu ce coronan ba ta kisa ba, tana kisa, amma dai tsoro ne galibi a nan abin da yake faruwa kenan. To in ka cire tsoro kai, wallahi ko aljani ne in baka tsoronsa ba zai shiga jikinka ba. Aljani ba. Ah, to yanzu da maza da mata duk Allah su waye ne aljani suka fi shiga? Me yasa? Tsoro, sun fi maza tsoro. Dan abu kaɗan kadangare zai daga musu hankali. To wannan tsoron ne aljani sai ya samu dama, in kai matsoraci ne kawai sai zo ya shige ka. Amma ya fahimci sam kai ba matsoraci ba ne, baka damu da shi ba, ba ruwanka da shi, ka dogara ga Allah, to tsoronka zai dinga ji. Sai dai in jarraba ta Allah kuma ta zo, wannan yana iya faruwa kaɗan kaɗan. To ka cire tsoro a zuciyanka, ka samu kwanciyar hankali, ka samu rayuwa wanda take mai kyau. Yanzu fi sabilillahi wa'annan 'yan ta'adda da suka addabe mu nan, masu bindige mutane a hanya ko a gidaje, da masu sace mutane a ba su kuɗin fansa su je jeji su tsare su, ba tsoro suka cire wani? A mai tsoro zai yi wannan? Yanzu matsoraci zai je tare hanya ya sace mutane, ya je da jeji ya rayu da su sai an bashi kuɗin fansa, ko ya zo ya buɗe wa mutane wuta? Ai tsoro ya cire. To kai me yasa ba ka cire tsoron ba? Kai da ma kake jin tsoron Allah, kai ba ɗan ta'adda ba, me yasa ba za ka cire tsoro a ranka ba? Me yasa ba za ka yadda da qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun? Ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya kaddara maka. Allah shine majibincin ka, mu'mine suna dogaro ga Allah. Me yasa kake kwana baka bacci kana tunanin za a kashe ka? Ko in ka kama hanya kana pat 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 har ka je. Ha, kai tawakkali ga Allah, cewa Allah zai kare ka, ka cire. Wallahi yan ta'addan nan da a ce dukkaninmu mun cire tsoro kamar yadda suka cire, wallahi da mun ga bayan su, da mun ga. Amma duk mutumin da yau inda za ka yi faɗa da mutum, kana son ka yi faɗa da shi, za ka daku da shi, shikenan sai ka tsorita da shi, shi ma fahimci ka ji tsoro, wallahi yanzu nan zai gama da kai. Amma idan ka nuna baka tsoronsa, wallahi ko yana ga yafi ƙarfinka sai ya ji tsoronka, kuma za ka iya cin galbansa, za ka iya cin galba a kansa. Kawai zai ɗauka kai wani sadauki ne kawai, ko da kai siriri ne. Tarar rajulan nahira fatazdarihi wa fi athawabihi asadun hasurun. Ka masa barazana, wallahi sai ji ya tsorita. Kowane ne mutum, wallahi malam, yanzu da soja zai tsare ka hanya da bindiga, ya ga baka tsoro, ba ruwanka, baka ji tsoronsa ba, to sai ya shakkan kai din ko wani ne, sai ya shakkan waye ne kai, ko da azalumi ne. Ɗan ka tsorita kuma shikenan. Ko dan sanda ya tsare ka yana so ya dan cuce ka dan wasu kwabba, ya fahimci ka tsore ta, shike faka faka faka, shikenan a zo a dan caje ka. To wannan shine babban matsalar mu. Da mun cire wannan tsoron, addinin mu zai ci gaba, rayuwar mu za ta ci gaba.
Kuma za mu yi maganin matsalolin waɗanda suke kawo mana cikas a rayuwarmu. To amma babu, mutum ne an ba shi bindiga an tura shi ya je yaƙi 'yan ta'adda, amma yana nokewa yana da ya je ya gudo. Sun fatattake shi. To mu cire wannan. Daga cikin kurakuran rayuwa shine akwai wato abokanai wa'inda ba na gari ba. Kai sai ya zama abokanenka mutanen banza ne, abokanai ne wanda ba su san ciwon kansu ba, abokanai ne wanda su ba su damu da abin da zai amfane su a addini ko a rayuwa ba, kai kuma su kake yawo da su, kuma dole su maka tasiri, dole su maka, domin abokantaka tana da tasiri. Anil mar'i la tas'al wa sal an qarini wa kullu qarini bil muqarani yaqtadi. In ma kana son ka gane mutum mutumin kirki ne, suka ce to ka abin nan ka tambaya su waye abokanensa kawai. Idan abokinsa din mutumin kirki ne, fa in kana za khairin fa sahibu sur'atan wa in kana za sharrin fa janibu tatadi. Idan mai alkhairi ne, a to kai abokantaka da shi. In abokinsa mai sharri ne, ka nisance shi. A to idan ka ga mutum yana abokantaka da masu shaye-shaye, don Allah zaka ce baya yi? Bai yiwa. Mazinata, fasikai. To idan mutum yana abokantaka da mutanen kirki kuma, to zaka tammata masa kirki, domin za su masa tasiri. Shi yasa aka ce wa kulli salihina akhan wa khillan wa kun an kulli fahishatin jabana. Ka zama aboki na mutanen kirki. Idan kana tarayya, kana abokantaka da marasa sana'a, to kai ma zaka zama irin su, masu kasala, masu cima zaune, masu Allah ya baku mu samu. To kai ma yaga cewa ne bai mini ba, wane bai mini ba, ka tashi ka nema, Allah sai ya taimake ka. Kai ta zagin mutane ba su ma laifin komai ba, ka kama zagin su. To abokane suna da tasiri. In kana son ka zama mutumin kirki, bawan Allah, abokanenka su zama masu addini. Idan kana son ka zama mai sana'a, mai himma wajen neman abinci, abokanenka su zama masu sana'a, masu himma wajen neman arziki. Sai ka zama wani abu. In ilimi ne, ka yi abokantaka da masu himma wajen neman ilimin, kai ma sai ka samu, da su maka tasiri. To amma idan ka je ka ɗauki wasu daban, to gaskiya da su, in ƙwaƙwalwanka mai ja ce ma, za su bice maka ƙwaƙwalwan. Za ka zama baka da wani wato ainihin tasiri a cikin al'umma. Kuma Ubangiji ta'ala ya riga ya faɗa mana irin abokanai ranar alkiyama: wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya laitani lam attakhidh fulana khalila laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani wa kana shaytanu lil insani khazula. Sai kai nadama ranar alkiyama, za ku dinga tsinewa juna ma. Ala khilla yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adun illa almuttaqin. Sai dai in abokantakan ta tsoron Allah ne, ta tsoron Allah kan za ta amfane ku a lahira, amma in ba ta tsoron Allah ba ne, ba za ta amfane ku ba. Saboda haka addininka ba zai yi kyau ba, rayuwarka ba za ta yi kyau ba in abokaninka ba na gari ba ne. Daga cikin kurakuran rayuwa shine mutum ya dinga ji a ransa shi duk abun da yake daidai ne, ba a kuskure. Shi da'iman ala sawab, kuskure ne, ai akan daidai yake. Shi yasa in ka bashi shawara ba zai karɓa ba, in ka man nasiha ba zai saurare ka ba. Akwai irin wayannan mutanen, Allah ya jarrabe su, shi kullum akan daidai yake wai. Da zaran ka zo yi masa gyara, to ka nemi faɗa da shi ne. Don me yasa ma zaka ce masa ya gyara? Me yasa zaka ce masa wannan kuskure ne? To wannan matsala ne a cikin al'umma. Ko mutum ne wanda bai da daɗin mu'amala, sai dai in zaka bi shi kawai yanda yake so kawai. To ko irin wannan zai dawwama a cikin kurakurensa. Kuskure ne a rayuwarka ka yadda cewa baka da kuskure. In ko kai ɗauka haka, to kana cikin kurakure dumu-dumu a rayuwarka, ka dinga nadama kenan. Don akwai abin da hankalinka ba zai gano maka ba, hankalin wani ne zai gano maka. Kana tare da mutum ka fi shi matsayi, amma sai ya gano kuskurenka kai baka gane ba. Sai ya baka mafita a rayuwarka wanda kai kuma baka gano ta ba. Kar ka ga wai ka fi mutum matsayi ka ce wai ba zai gaya maka, wai ba zai gyara maka kurakurenka ba. A'a. Saboda haka mutum ya zauna ya ɗauki kansa cewa wai baya kuskure, wannan zai haifar masa da girman kai, zai haifar masa da jiji da kai. Kuma dan adam tara ne, bai cika 10 ba. Dole kana da matsaloli. Amma yanzu a ƙirga matsalolin nakan, to shine kai mai dama abin nan, kai mutumin kirki ne. Ka falmar inublan an tu'adda ma'aibu. To amma sai ka ce kai sai ka zama mai girman kai a cikin mutane, mutane su ji ba sa son ka, sannan addinin ka ba zai tafi ban an gaya maka gaskiya ba za ka karɓa ba. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Saboda haka lahira ba ta masu girman kai ba ne. Manzon sama ma ya ce duk wanda man kana fi qala da kulul jannata man kana fi qalbi mithqalu dharratin min kibri. Duk wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. Manzon sama wani daga cikin sahabbai ya tashi ya ce ya Rasulullah, ni ina so riga na ta zama mai kyau.
Hulata komi in tace kaina tsab tsab dai. Shi ma girman kai ne. Manzo Allah ya ce wannan ba girman kai ba ne. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai ado ne, yana son ado. Al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nas. Girman kai a gaya maka gaskiya ka ki karɓa, sannan ka walakanta mutane, kowa ba komai ba ne, kai ne wani abu. Kana ganin cewa kai wato bawan Allah ne, mutumin kirki ne, kai kana ganin kai mai daidai ne, kai kafi kowa. A'a, kai ba annabin Allah ba ne. Hatta annabawan Allah suna shawara da sahabbansu. To ka cire wannan a ranka cewa kai wato da'iman akan daidai kake. Daga cikin kurakuran rayuwan akwai wato makauniyar da'a, wannan makauniyar koyi, at-taqlidul ama. Kana kwaikwayon mutum amma kwaikwayo na makanta, in daidai yayi kai daidai, in kuskure ne ma yana nan abin nan kana nan akan kuskuren kawai. Ma ana illa min guzayyata in ghawat ghawaitu wa in tarshud guzayyatu arshudi. Shi yana tare da kabilansa, goyin tana daidai na kan daidai, in kuskure ne kan kuskure. Yanzu matasanmu da suke kwaikwayon wato turawan yamma, kuma turawan yamma da suke kwaikwayon ma mutanen banzan su suke kwaikwaya, don su din ma akwai yan iska a cikin su. Amma wai duk abin da suka yi wai shine za ka yi, kana gani shine gayu. Yanzu da idan mutum ya sa wando mai faci, abun kunya ne, ba a son a ga facin ko? To yanzu ana gayu da wando mai faci saboda turawa suna yi. In ka sa yagaggen wando gaba ɗayanka kana tsarge ka, za ka rasa inda za ka yi. To yanzu za ka ga wando a yage, in ka mai tsada ma, cinya a waje nan, can an tsallake, can kwabri a waje haka. Idan ka sa koɗaɗɗun kaya duk ka shiga damuwa, ba ka son ka shiga jama'a. Yanzu akwai koɗaɗɗun wanduna wanda ake saya a koɗe suke, kuma gayu ne haka ne, ko ba ku san su ba? Mutum ya sa wando rabin duwawunsa, rabin duwawunsa fa, gajeren wandonsa a waje, kuma wai gayu ne haka ne. Gajeren wando ba wanda ba ka son ya fita, dotti ne. Wani ma gaba ɗaya gajeren wandon ya yi dotti, wari yake yi, amma dai zo ya sa rabin duwawunsa, sauran gajeren wandonsa guda biyu ya tafka su ɗaya ko biyu, duk suna waje, wai kuma gayu yake. Kuma in wandon ya hauro kan ƙugunsa sai ya sake zamar da shi. Kai wani ma ba ma wai gajeren wando ba, duwawunsa ma a waje ne, duwawunsa, tsiraicinka ba a waje, duwawunka, amma wai gayu ne. Me yasa? Saboda turawa suna yi. Turawa, kai ka yadda kawai kai koyi da su, ko daidai ne ko ba daidai ba. Wani ma ya ce mana, ya ce fa su wayancan turawan da ake kwaikwayon su masu zamammun wandunan nan, irin fa barayin nan ne yan ta'adda ake kai su gidan yari. Idan aka kai mutum gidan yari, in kana da kiba saboda wahala duk sai ka rame. To idan ka dawo duk wandunan ka sai su maka yawa. In ka sa wando ka ga ya zame, ka sa wando ya zame, kana da a haka sai ya zama gayu. Ah, to ka lura mana, yanzu shugabannin su suna sa irin wannan wandon ne? Suna irin wannan shigan da masu mutuncin su? Ba sa irin wannan shigan ai. Kowa wandonsa har kugunsa haka zai daure shi. To zanzaron ma fa akwai na mutunci, akwai na iskanci. Eh, don ka gane, in kai zanzaro na mutunci ba mai maka magana. Amma kai irin wancan na rashin kunyan, to kaga kai kawai taqalidul ama kake, shirme kake yi, abu ne wanda yake kuskure ne, amma kuma kai ka yadda ka tafi akan haka, kana ganin hakan din shine daidai. Saboda haka mu ji tsoron Allah, ba duk mutanen kirki su ake koyi da su, ba mutanen banza ba. Wannan kuskure ne a rayuwarka. To ana min lokaci, amma ga abu guda biyu zan ƙara. Na farko, daga cikin kurakuran rayuwa shine mutum ya zama baya tanadin don gobe. Me ma'anan tanadin don gobe? Kana da daman ka samu abincin da zaka ci har ka rage na har ka tanadi na gobe ko na jibi, ko ka tanadi abin da zaka iya ɗaukan nauyin iyalanka, ko wani abu da zai iya bijiro maka. Amma mutum kawai da ya samu ɗan abin da ya ci ya cika cikinsa, sai kama sauran lokutan sai je cike su a wani abu daban na shirme. Sai buƙata ta zo ta mamaye ka, sai ka rasa yadda za ka yi. Ƙarshen ta kaje kana roƙon mutane, in sun hana ka, ka dinga jin haushin su. Mutum zai yi aure amma bai tanadin auren ba, ya je ya fara neman aure amma bai tanadi ba, bai da wata sana'a mai ƙarfi, ya wace ya wace yake. Sai an zo za a bashi mata, a dinga tunanin to me sana'arsa? Sai a ce bai da sana'a, to ya zai yi auren, ta ya zai riƙe matan? Sai a hana ka matan. Matar ka tana da ciki wata 9, baka tunanin ka yi tanadin kayan suna, ragon suna da sauransu. Sai abu ya zo ya mamaye ka, kana ta shirmen ka. Sauran lokutan ka zaka iya zuwa ka nemi arziki, sai kai ta shirmen ka. Ko kuma in ka samu ka je ka almabozarantar da shi, baka tunanin nan gaba wata buƙata za ta tashi. Saboda haka kai iya dan abin da ka sa a gaba in ka wallahi galibi akwai waɗanda sana'o'insu Suna ganin wai kullun da su iya riƙe su, kullun ka fita zaka samu 2,000 kullun, to kullun sai ya kashe 2,000. In ya fi ƙarfin ta ba ne zai je ci tsire, ya ci waye waye, bukatun da suka fi ƙarfin sa. Washe gari sai a ce ɗansa bai da lafiya, an kai asibiti, bai da kuɗin ganin likita, hankali kuma ya tashi, bai da kuɗin magani. Me yasa ba za ka tanada don irin wa'annan ko ta kwana ba? Wannan shi ma kuskure ne a rayuwa, sai dai in baka da halin tanadan, baka da ƙarfin da zaka nema, kawai ka nema baka samu ba. Amma kana da yanda zaka yi ka tanadi buƙatar gobe, to me yasa kuma ba za ka tanada ba? Me yasa ba za ka tanada ba? To kaga wannan da yawa ana fadawa a ciki. Sai kaga duk lokacin da buƙata ta samu mutum, wai neman taimako yake, yana tunanin wani dan uwansa zai taimake shi ko wani abokinsa ko wani mutum daban, alhalin kuma yana da halin da zai iya tanadin ya nema. Sai abu ya zo ya mamaye ka, sai ka rasa inda za ka yi. Iyalanka su shiga hali, wani hali na rashin lafiya, ba asibiti, ba menene, wani ɓangare na gidanka ya rushe, babu yadda za ka da shi, ka kama bara, kuma kana da daman da za ka yi hakan ne. Ina magana akan wanda yake da dama, ba marar lafiya wanda ko ya tsufa bai da yadda zai iya nema ba, ko su abubuwa na lalura sun hana shi ba. To wannan kuskure ne, wato kuskure ne a rayuwa. Saboda haka kada ka tsaya ka nema, in ka nema, man jadda wajada, duk wanda ya ƙoƙari zai samu. Wa man qara albaba walajja walija, aljiddu yudni kullu amrin shasi, aljiddu yaftahu kullu babin muqlaq. In dai inda baka tamani zaka kai a rayuwa, in kai ƙoƙari zaka iya kaiwa. Li kulli mujtahidin nasibu. In baka yi arzikin ba ma zaka samu daidai dai gurgudu. Ba za ka ɗebe tamani ba. Kar ka ɗebe tamani daga rahamar Allah, ai rahamar Allah ce. Kamar yadda shiriya, kar ka ɗebe tamani daga rahamar Allah ta shiriya ko ta ilimi, ta fahimtar addini. To haka abin da ya shafi arziki da zaka samu na rufin asiri, ka tsaya ka nema. Wasu fa ba wai ba su samu ba, su neman ba ne shi yasa ba su samu ba, ba wai babu ba ne, ba a neman ba ne. To me zai hana ka nema kamar yadda wane da wane wato ainihin yake nema? Shine tattalin arziki kenan. Kai tattalin arzikinka, ka riƙe, ka kashe, ka rage na gobe wanda zaka taimaki wani ma, wanda zaka taimaki wani. Akwai wani bawan Allah ana ba da labarinsa, idan yayi noma kashi uku yake yi. Kashi ɗaya ya ajiye na abincinsa na shekara, kashi ɗaya kuma ya sadaka fi sabilillah, kashi ɗaya kuma ya ajiye ta ko ta kwana. Wani zai zo ya same shi ya ce bai da abinci, sai ya ɗibi kwano 10, kwano 5 ya bashi. Wani kaza, kaga ya ajiye don gobe ne. Shi ma in wata buƙata ta mamaye shi wanda ba ta abincin ba, sai ya siyar ya biya wannan bukatan tasa. To amma ka je duka ka barar da abun, sai buƙata ta same ka, sai ya zama baka da shi. To wannan yana daga cikin kurakuren da yawa daga cikin mu muka fada a ciki. Abu na ƙarshe daga cikin kurakuren da za mu kawo a nan shine rashin tanadi don lahira. Wani duniyan ne kawai ta dame shi, ba ruwansa da tanadi. Zai duniyan ka yana tattalinta, amma lahira baya yi. Ba a ce kar kai tattalin duniya ba, ba a ce kar ka nemi abun duniya, wala tansa nasibaka minad duniya, kar ka manta rabonka na duniyan, amma me, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Ka dinga bayarwa fi sabilillah cikin abun da ka samu. Ka tsaya ka yi ibada, ka tsaya ka bauta wa Allah. Me ka gina, wani abu kai na addini ko na taimako wanda gobe zaka samu ribansa ranar alkiyama? Kamar yadda Allah ta ce, allazina amanu ya allazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. Mutum ya duba wani aiki yayi wanda gobe zai samu ribansa gobe lahira. Wani aiki kai na shiga aljanna, wani aiki kai wanda in ka mutu za a dinga tunawa ne mai kaza ne, mai kaza ne, a tammata maka rahmar Allah. Ka ji tsoron Allah. Allah yana sane da abin da kake aikatawa. In kana yi ya sani, in baka yi ya sani. To ka tsaya ka kai wa kanka hisabi. Alqayyisu man dana nafsahu qabla yawm alhisab. Mai basira, mai hankali shine wanda yake wato ainihin yi wa kansa hisabi kafin wannan ranan, kafin ranar alkiyama. Me ayyukan alkhairi na ni yanzu, me na gina ne na addini na, menene wanda in na mutu mutane za su yabe ni a kansa ya zama shaida ranar alkiyama? Don shaidun abin nan bayin Allah su ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Hassanul Basri mutum ne mai gudun duniya, mutum ne mai gudun lahira, ita yasa a gaba. To wani zai ta ƙoƙari ya samu irin wannan ɗabi'a ta zuhudu, ta gudun duniya, sai ya kasa samu. Sai suke tambayan Hassan al-Basri, ma sirru zuhdika fi duniya? Ya akai kai ka samu gudun duniya ne, Hassan? Ya akai ka zama mai gudun duniya bata dame ka ba? Ba fa bai same ta ba, zaka iya ka samu duniyan kuma bata dame ka ba. Don zuhudun a zuciya yake, ba wai a riga ba ne, a zuciya ne. Shi yasa Imam Malik ya ce, la tashalli ahadin bi zuhdi fa inna zuhda fil qalbi. Kar ka shaida ka ce wani yana da gudun duniya, ya ce gudun duniya a zuciya ne. Zai wa kayansa marasa kyau komi, amma kuma zuciyarsa din tana cike da son duniya. Dan 419 ne ma kila, kai baka sani ba.
Amma ya sa maka wasu kaya wanda yake nuna maka shi mai tsoron Allah. Akwai wanda zai zo yayi gayu yayi gayu, komai nasa tsaf tsaf, kuma akwai tsoron Allah a zuciyarsa. To saboda haka menene sirrin Hassanul Basri? Sai ce abu guda huɗu ne. Yace alimtu anna amali lan yaquma bihi ghairi fashtagaltu bihi. Yace abin da Allah ya dora mini na wajibi, na san ba wanda zai mini sai ni, sai na shagala da yinsa. Akwai wanda zai maka sallah, akwai wanda zai maka azumi, akwai wanda zai cire zakka ce maimakon ka. Saboda haka duk abin da yake na dole, na wajibi, na addini da na rayuwa, ka tsaya ka yi wa kanka. Duk abin da wani bai zai maka ba, wani bai zai arziki wai ya zama arzikinka ba, sai dai ka je ka roƙe shi ka walakanta. Yace to duk abin da Allah ya dora min na aiki wanda ni zan yi, ya ce dan tsaya, na san wani bai zai mini wannan ba. Yace wa alimtu anna rizqi lan ya'khuzahu ghairi fadama anna qalbi lahu. Yace na san arziki na ba wanda zai wawashe min shi, sai zuciya na ta nitsu dangane da neman arziki. A kwanciyar hankali nake nema. Ba yau in Allah ya kaddara za ka yi arziki miliyon 100, ba za su tashi su je wajen wani ba. Bai yiwa, kai ɗin dai sai ka mallaki wannan miliyon 100 kafin ka mutu. Haka manzala sama ya ce, inna ruhal qudus qad nafasa fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Yace mala'ika Jibril yayi busa a raina, a zuciyata, wato ya min wahayi, ya ce ba wanda zai mutu sai ya cinye arzikinsa. Baka kasa isa rabonka, baka ƙetare arzikinka. Saboda haka ya ce sai zu abin nan, ku ji tsoron Allah, ku nemi arziki ta hanyar halal. Yace sai na ne zo bana nema ta hanyar haramun. Daga cikin addu'o'in manzo sama, Allahumma kfini bi halalika an haramik wa qini bi fadlika amman siwa. Wannan addu'a ce ta biyan bashi. Ya Allah, ka wadata ni da halal ɗinka, ya zama na guji haramun, ba na son haramun. Ya Allah, ka wadata ni daga falalanka, ba sai na je na nema a wajen wani ba. Ka dinga wannan addu'o'in. Yace abu na uku, ya ce alimtu anna Allah muttali'un alayya fastahaytu an uqabilahu bil ma'siya. Na san Allah ta'ala yana kallo na duk inda nake, sai nake jin kunyan in haɗu da shi da sabon Allah. Yanzu idan ka zo zaka ɗauki kayan mutum yana kallon ka, ai zaka ji tsoron ɗauka. In dai ba ɗan fashi da makami ne kai ba, in ɓarawo ne irin na da barayi wanda in ka zai ruga da gudu, amma yanzu ɗan fashi ka kaga bindiga je kawai. Idan babanka ya maka doka kar kai kaza, in ka ga in kana ganin ka sai ka ji kunya, ko malamin ka sai in bayan ido. Yace to Allah ta'ala duk inda nake na san yana gani na, ba zan yadda ya kalle ni ina saba masa ba, shi yasa sai na daina sabo. Kai ma ka tina wannan duk inda kake, inna Allah kana alaikum raqiba, Allah yana kula da kai a duk inda kake. Yace abu na fudu, wa alimtu anna al-mauta yantaziruni fa'adatu li liqa'illah. Na san mutuwa tana jira na, sai na yi shiri don na haɗu da Allah. To yanzu shirin don haɗuwa da Allah shine babban kuskuren da muke yi. Mutum ma ya kaga kamar ya manta da lahiransa kawai, ya dulmuyi cikin duniya kawai. Me kana ta tanadawa lahiranka? Wani ya zo yana ibada na ji yake kamar ana cizon sa, kamar ana soka masa masilla ko kuma allura. Amma yana harkokinsa na duniya na nishaɗi, kuma kawai cikin nishaɗi yake, baya gajiya ma, baya gajiya. Kai ko wurin wa'azi wani ya zo minti 5 zai ji hankalinsa a tashi, Allah Allah yake a ajiye. Amma wurin hira ne kuma za a iya awa 1 awa 2 bai damu ba. Hiran siyasa mara amfani zai ai awa 1 awa 2 bai damu ba. Gobe ma kuma duk hankalinsa yana wancan majalisin, wancan majalisan, a je a zauna a yi wannan abu. Amma in Allah ya taimake ka, ko ƙwallon ƙafa, in Allah ya taimake ka sai ka ga ayyukan abubuwa na alkhairin kuma su ne ka fi jin daɗin su, suka fi jin daɗin su fiye da komai. Shine lazzatul ibada, wannan bayan Allah na gari da suke samu, shine zaqa halawatal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula. Ko kuma thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Kaga ya ce ya ɗanɗani daɗin imani wanda yake da irin waɗannan siffofi na bayin Allah. Menene daɗin imani? Shine daɗin ibada. Ibada da kake ta zuciyanka da ta zahiri, daɗin ta kake ji, kuma ba daɗin da ya kai wannan a duniya. Shi yasa manzo sama in abu ya dame shi sai kama sallah. Yace ju'ila qarni ju'ila qurratu aini fi salah, an sanya mini sanyin idanuwa na ya zama ina sallah. Yace wa Bilal arihna biha ya Bilal, Bilal ta da sallah mu shiga hutu, hutun shine sallah. To kayi ƙoƙari mana ka kai wannan matsayin. Ita walittaka da kake ganin ta fa ana neman ta, ba annabta ba ne. In ka dage ka dage tsakaninka da Allah sai ka zama waliyi, zaka zama waliyi. Amma annabi ka duk ƙoƙarinka ba ka zama ba. In ka zama waliyin Allah kuma ka zama dan gatan Allah, Allah ne mai kare ka a rayuwanka, ya sa maka jin daɗin ibada.
Jin daɗin ibada. Sai ya zama gashi kana tanadin lahiranka kuma kana walwala a duniyan. Wannan abun in ka rasa shi shine kai matsalanka. A lokacin da wani in ya rasa ₦500 ya shige yake shiga tashi hankali, kai kuma in ka kwana har gari ya waye baka yi nafila raka'a biyu ba, to nan ne tashi hankalinka, har dare rinka ɓace, har dare. Ko baka samu sallar asuba ba har dare rinka ɓace, to sai kai mumini ne. Amma da zai kwana har ƙarfe 7 ya tashi ya sallar asuba bai damu ba, wannan ya tuntubi imaninsa. Don manzo sun ce in kai mumini zaka tashi cikin damuwa, in kuma ka kai qiyamul laili ka samu jami'in asuba zaka tashi cikin nishadi, cikin nishadi da walwala da jin daɗi. To tanadin lahiran kake yi, amma kuma shine jin daɗin rayuwarka din. To ga cikin kurakuran rayuwan mutane ba sa damuwa da tanadi na lahira, wanda kuma a cikin sa din kuma akwai jin daɗin rayuwar duniyan. Sai ka shagala da duniyan, ba ruwanka da Allah, ba ruwanka da addinin Allah, sai ka dawwama cikin wahala a rayuwan. Gashi kana samu amma kana cikin wahala. A sai da zaka hada da ibada, wallahi da zaka ji daɗi. Ko mutum in yayi kuɗi, yayi kuɗi, mutum kirki ne, sai ya ce maka ba abin da yafi ibada daɗi. Wallahi haka suke fara. Ni wani ya gaya min, mai kuɗi ne a Najeriya, yace wallahi ba abin da yafi ibada daɗi. Kuɗin an yi, an yi, an yi, an yi, to me kuɗin ne? Ai baka same su bane kake hango su wani abu. In ka same su shikenan kuma, to sai me? To ka tsaya ka bautawa Allah. Su ma bayan Allah masu kuɗin da ibadan suke jin daɗi, to kai yanzu me ya rage maka? Kai baka da shi ma. In ka ce zaka bawan bawan kenan, kai baka ji daɗi na zahirin ba, baka ji daɗi na baɗinin ba, to wallahi kai kuskure a rayuwanka. Ubangiji ta Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya gane ya nuna mana daidai mu bi, Allah ya nuna mana kurakuran mu mu kaurace musu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.